Wannan bidiyo na zuwa maka ne kai tsaye daga tashan Tumbin Giwa TV. Ku subscribing domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Saboda haka abun yana ya wuce duk yanda kake tsammani wannan harkar ta ƙwaya. Yanzu wani yaro aka zo ana gaya mana a nan Gombe, ya je ya sha wannan abun, ya sha abubuwa na abin nan. Shi in ya sha, in ta bugar da shi, yakan yi bacci da zai iya wuni ya kwana yana bacci. Ya je ya sha, sai ya faɗi a kan hanya, ya yi bacci, wani irin bacci kamar na mutuwa. Aka ɗauke shi, an ɗauka ya mutu ne. Aka je aka yi masa wanka, aka masa sallah, aka danna masa likkafani, aka je aka sa shi a kabari akan ya mutu. Wallahi bai tashi ba, har aka binne shi aka rufe bai tashi ba. Aka yi ta neman waye ne mai shi, ba a sani ba, saboda yana sha din ya tafi wani wuri ya koyi sha, ashe ga abin da yake yi ba a sani ba. Ya kai yanzu ya dawo gidansu ya haka ba sani ba, kawai sun ɗauka ya mutu ne. A ce tun jiya an buɗe ƙofa an samu haka, ashe ya kwana a mace suka ɗauka. Ya ci gaba har yaushe bai tashi ba, kawai aka ɗauka gawa ce. Sai abokinsa ya zo neman sa, sai aka ce an masa sallah. Ya ce wane? Ya ce wallahi bai mutu ba, wallahi bai mutu ba, ku je ku tone. Suka ɗauka mahaukaci ne, su ya je ya tattone ya tattonewa, wallahi aka samu ashe ya farka a cikin kabarin. Shegiya mutuwa malam, mutuwa wasa ne, ta farkar da shi malam, ya tashi, amma ya mutuwan gaske. Daga baya an samu kansa ya faffashe saboda ya yi ta ƙoƙarin gwara kansa yadda zai samu ya fita, ba iska ba waye, a haka ya mutu. Shine suka zo suna tambaya ta, za a sake wanka da sallan ko wanda aka yi ya isa? Kaji inda labarin ya zo gare ni. To abin da zai iya sa ka rasa mutum ya mutu, ballantana waɗanda suka haukace, mutum nawa ne wannan abu? Shi yasa ina gaya muku, wallahi kar ka koyi wannan abu. Idan ka koya, ka san duk yanda za ka yi, wallahi ka fita a ciki. In ba ka ba, ina gaya maka, in illar duniya ba za ta dame ka na batun za ka yi rayuwar banza ba, ka yi asaran kanka, to wallahi tallahi ko don illar lahira, saboda kana buge Allah ina zai karɓi sallar ka? Kana buge mai kasan zaka je ka aikata na laifukan da baka sani ba, amma Allah ya sa an rubuta. Yanzu da irin wannan kazantar taka za ka yi tunanin manzon Allah sallama zai baka hannu ya cece ka ya kai ka aljanna? Kana tunanin haka don Allah? Ai wallahi ina ga muku, duk wanda yake shan ƙwaya kowace iri ce, wallahi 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 yayi aniya ya daina in yana son ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ni ba na tsammani a cikin wannan zamani a yanzu akwai wani sabo da yake da girma wajen illa ta kowane ɓangare gare mu a al'umma kamar ƙwaya. Babu wani mai aikata laifi daga cikin manya-manyan laifukan da suka dame mu a yanzu da ba 'yan ƙwaya ba ne, da ba shan ƙwaya ne ya sa su ba. Ka fara tun daga kan waɗanda suke yi da sunan asalin crime zuwa waɗanda suke da sunan addini, waye ba sa shan ƙwaya a cikinsu? Waye waɗanda ba sai sun sha ƙwaya kafin su yi operation ba? Duk waɗanda suke kashe mutane, ƙwaya da abin da suke sha yake sa a lokacin da za su yi ba za su san suna yi ba. Duk waɗanda za su je su tada bama-bamai, ƙwaya ake sa su su sha ko a musu allurarta, ita ce za ta sa su iya yi, saboda ba sa cikin hankalinsu. Akwai wani laifi da ake aikatawa a ƙasar nan wanda ba ƙwaya ce ta ja mana ba? Saboda haka wallahi wallahi ina gaya muku matasa, ba za ku yi duk abin da ake magana na amfani da za ku iya wa addini ko wa ƙasa, wallahi ba za ku yi ba inda kuna shan ƙwaya kwata-kwata. Wallahi duk ɗan ƙwaya da zai ci gaba ya miƙe, wallahi wallahi gara ba a haife shi ba. Baya da amfanin komi, saboda ba zai amfani a addini ba, ba zai amfani a rayuwa ba. Kana ganin shi kamar mai rai ne, amma wallahi gara gawa a kansa. Duk wanda Allah ya jarrabe shi ya haifi ɗan ƙwaya, Wallahi ina masa addu'a Allah Ubangiji ya sauwaƙa masa jarabawarsa, don wallahi ni ina gani kamar mafi girman jarabawa kenan a ce ɗanka yana fashi da makami a hanya. Wallahi ka yi tunanin zai tuba wata rana ya daina akan shan ƙwaya, don kullum sai dai ya taɓa ci. Don duk ɗan fashi, mutane nawa ne aka yi sulhu da su suna fashi da makami suka zo suka daina, suka jefar da makamansu? Amma mutane nawa ne aka yi sulhu da su akan ƙwaya? Duk laifin da mutum yake, kana tunanin akwai abin da za a bashi ya daina. Me za ka ba ɗan ƙwaya ya daina? Ku gaya mun shi. Duk abin da mutum yake yi a ƙasar nan na laifi, wallahi akwai abin da in ka bashi za a ce alternative ne, zai ce kai, nan kan ya wuce abin da nake yi, sai ka sa ya daina. Amma menene za ka iya wa ɗan ƙwaya ya ji cewa ya fi abin da yake yi? Me shi? In ka ce za a masa wa'azi ne, ta yaushe zai fahimci wa'azin? Bugegge yana fahimtar wa'azi ne? Kamar mahaukaci ne baka zo ka ce za ka masa wa'azi, shi ne faɗan ƙwaya. Kuma wata alaƙa ce take da shi da ƙwaƙwalwa ta yadda in mutum ya fara zai ta zo wannan abun yana jin ta tana da ɗaɗe a jikinsa, ta yadda in bai yi ba ba zai taɓa warkewa ba in ya riga ya zama addicted. Jijiya ce a ƙwaƙwalwa za ta daina aiki ta yadda dole sai ya sha wannan ƙwayan kafin ta dawo tana aiki. Da haka da haka har ta zo ta lalace, sai kwakwalwar duka jijiyoyin kan su daina amfani, shikenan. Allah ya kiyaye. Na gani za mu yi haƙuri haka sai Allah ya kai mu gobe. Ƙwayan ne?
Eh, akan maganar tambaya ne.
To.
Shi wannan yaro da ya mutu ya sha ƙwaya ya bacci har aka sa shi cikin kabari har ya ƙara sa cikin kabari. Malam, me matsayin ya mutu bugagge ke?
Eh, shi ne ai ban zuba maganar hukunci zama, ni dai na faɗi ya mutu ne, ba ni so in faɗi fatawan da na yi ai. Eh, a bar maganar fatawan kawai. Gobe in Allah ya da za mu ɗora daga inda muka tsaya. Wassalamu alaikum. Kun samu kuɗi ya cika? Bai cika ba? Wa me yasa kuke haka ne? Kullum sai an yi.
Wannan bidiyo na zuwa maka ne kai tsaye daga tashan Tumbin Giwa TV. Ku subscribing domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.